Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin 'yar aikin karuwai kashi na 41. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku wanda Asma Bafa ta wallafa. Awal Asa ni nake karanta muku, sai ku biyo mu cikin shirin. Iso aka mata ta shiga bayan an sanar da shi yana da baƙuwa, ya ce ta shiga. Ya zaci wani serious abu ne, sallama ta yi tare da shigowa ofis. Ya amsa, tana shiga ta tsaya a jikin ƙofa. Ta hau yi wa Papa tafi da hannaye, ya ce, "Ke kalau kuwa kika shigo kawai ki fara min tafi rap rap, ubanki na miki?" Wise ta ce, "Sai dai ubanka." Ta sake zaro masa harshe har da ɗaga masa takardunta ta ce, "Ka gani, digiri ne da ni, ba zan maka aiki ba. Allah ya kiyaye na zauna a ƙarƙashinka." Dariya ta fawa Papa, ya ce, "Ni dama na ce zan baki aiki ne?" Ta masa gyatsine ta ce, "Ko ka bani bana so, mara mutunci." Ta harare shi. Tunawa ya yi so take fata aure shi, ta ji sirrinsa, don su 'yan bariki su yi aure su fito ba komai ba ne. Nutsuwa ta ce, "Ye, na maka wasa, dama da wasa nake." Papa ya firgigit ya ƙwalla wa security kira, ya ce a yi waje da ita, mahaukaciya ce. Suwais karuwanci ya bi jiki, an manta ma da soyayya, ita wai a haka za ta ja ra'ayinsa ya so ta. Ta ce, "Sai na tona ma asiri, na san abin da ka aikata munana a shekarun baya, sai na faɗa wa ɗan uwanka komai, an maka ɗaurin rai da rai." Tsoro ne ya kama Papa, ya zaci ta sani, kuma har ga Allah Wise ba abin da ta sani. Security ya yi wa magana, "Ƙyale ta, karka taɓa ta, je ka kawai." Wise kujera ta ja ta zauna, ita ba son auren Papa take ba, sai don kawai ta san sirrinsa a yi maganinsa. Ta ce, "Ka ji tsoron Allah, wallahi akan abin duniya idan ka ya rufe. Mecece duniyar? Ba ka tsoron Allah, duniyar nawa take?" Papa baki ya buɗe kawai ta zo tana masa wa'azi ba gaira ba dalili, kamar ta san sirrinsa. Ido suka haɗa, Wise ta ce, "Wallahi ka yi wa kanka faɗa, ka ji tsoron duniya tun kafin ta yi maka atishawar tsakin masara. Allah baya barin zalunci, ko baka da haddar chemistry a kanka eh?" Wise ta rufe bakinta da sauri ta ce, "Ka ji karuwa na wa'azi, shiriya ta zo. A Wise har da wa'azi, ashe yau da labari a gidanmu akwai show iye." Wise ai wayarta ta ɗauka ta dungure wa Papa kai kamar ɗanta, ta ce, "Ɗan banza." Ta wuce da sauri sai gida. Papa baki ya buɗe ya bi ta da kallo, tana zuwa ta faɗo cikin su Serilan ta ce, "Eho, na shiryu, yau na yi wa'azi billahi lazi, saura kaɗan na jawo aya, har na ɗauki hanya zan ce iza ja'a, na rufe bakina kar na yi sabo." Star ta ce, "To ba sai ki ƙara sabon menene a ciki? Kina da Nawar zai ba mu kuɗi mu jajare, ke da kina da takardu aiki zai baki." Santana yana gyara gashinsa da ya mai da shi pink ya ce, "Yes." Ya wani lashe baki yana maƙe murya. Nawar dai Allah ya masa mai nice. A hayye cacus, in ji Barmani Coge. Wai zai kawo mana malami mu sha wa'azi. Ranar da guda yana tafi da hannu har da taro nonuwansa yana furta cas da mu suka saki shewa a hayye, ya sa hannaye ya taro dukiyar fulanin Erzabil. Ta zabga masa mari ya saki ihu ya miƙe dafa da kumatu ya hau zaga wajen yana ihu yana yarfa hannu, dama gashi kamar tsinke. Ina ɗakin sabarin na yi bacci har na gode wa Allah har dare, sannan na fito na shige ɗakina na yi wanka. Na fito na zaci Nawar ya fita, sai na gan shi ya fito daga kicin yana min wani mayan kallo. Ido muka haɗa, na ce, "Allah ni dai bana so ka daina kallo na." Na turo ɗan bakina na koma na sako hijab har ƙasa. Na fito yana ta dariya ya ce, "Wai na tuba jin ‘yar bariki da tsoron namiji, kallo ma a hana ni, ni da idona kuma yau dai ba zan haƙura ba." Hawaye ya fara an min a kumatuna. Ƙofa ya buɗe, mami ta shigo da sauri, na goge hawayena na koma faɗina da sauri. Na wanke fuskata na ɗan shafa fauda sannan na fito. A gabanta na tsugunna na gaishe ta, ban san aurenta ya mutu ba, na ce, "Mami, da ma kwana kika yi a nan?" Murmushi ta ce, "A'a." Na ce, "To ki tafi da ni don Allah." Harara Nawar ya watsa min, na shiru ina so na yi kuka. Mami ita tunda ta ga haka ina tafiya kamar 'yar kaciya. Ta miƙe ta ce, "Dama biyowa ne mu gaisa." Nai nai ta zauna ta ƙi, ta tafi.
Na ce, "To a turo min Nawaf." Auta ta ce akwai school, idan ya zo damun ku zai. Ina kallo Nawar ya raka ta. Kafin ta dawo na leƙa kicin, yana dafa Indomie. Ƙarasa dafawa ne na juye na cinye tas. Ya tsaya suna hira da mami, sai dawowa ya ga ina ajiye plate. Ya leƙa kicin ya dawo ya ce, "Abincin nawa kika cinye? Ai kuwa kin ciyo kanki." Na kalle shi na furta, "Ka yi haƙuri, zan biya ka Indomie ɗinka." Ya ce, "Ai sai Indomie ta jikinki." Na ce, "Wallahi ba ni da Indomie a jikina, sai dai kankana, saboda ba sabarin ba ce ni, bare na ce lemun tsami gare ni. Ya fi ƙarfin lemun tsami, sai dai kankana." Dariya ta kama shi ya ce, "Ai masha Allah, ita ake so." Zama na dinga magiya ina haɗa shi da Allah, don girman Allah, don darajar Allah, don Allah na ci albarkacin mami, ka ƙyale ni yau. Me abin sauri? Kai ba ƙwace maka za a yi ba. Naka ne fa oven ɗin nan, wallahi ya gasu da yawa. Ka bari na samu sauƙi ya huce. Zan yarda. Ya ce, "Ni ban yarda ba." Na ce, "To in dai iya romance ne, zan yarda na maka ga gamsu, ka yi haƙuri." Da ƙyar da ƙyar na lallaɓa shi, ya ce ya yarda zuwa gobe. Da wuri a gurguje ya je sallar isha ya dawo, yana dawowa ɗauke da take away na kayan maƙulashe. Dama ya ce kar na wahalar da kaina wajen girki. Shi muka ci, na zama 'yar lela a baki, ya dinga ciyar da ni, shi ma yana ci. Sai da muka ƙoshi muka yi shirin bacci. A tsorace nake da shi. Sai faman zara ido nake kallo na ya ce, "Don Allah ki saki jiki." Na ce na haƙura, ba zan yi ba. Dukkin firgice haka. Na ce, "Na ji maza wallahi, gwara da ake bawa maza gado ya fi na mata. Su ne manya, mu gwara da ake ba mu mu mata rabin nasu, na tabbatar su ne shugabanni, su ne manyanmu. Allah ya ƙara girma mazaje." Nawar rungume ne ya yi sosai a jikinsa yana dariya ya ce, "Ki nutsu, ba abin da zan miki." Na ce, "Ai ku ne ba ku da amana akan abin nan, yanzu sai ku burkice ka ce ka fasa haƙuri." Ya ce, "Ki yarda da ni, my heart." Ya sumbaci goshina a hankali har gumi ne ke tsatsafowa tsabar tsolo. A hankali ya mai da bakinsa cikin nawa, ban san na fara hawaye ba. Ya ce, "Kiss ɗin ma wai kin manta sanda kike cakumata?" Na ce, "Ban san dawar garin ba ne, ni dai Allah ya ƙara girma." Ya ce, "To mu kwanta." Ka faɗa na makale na ce, "Barni a nan, ban yarda da kwanciyan nan ba. Jiya na ga disadvantage na kwanciya." Nawar ya yi dariya kamar me. Ya ɗora ni saman cinyarsa. Na ce, "Wallahi ba na son antenna nan taku, jiya kamar za ta halaka ni." Ya ce, "Ai shanye ta zaki anjima." Na ce, "Ina so sakai." Kwantar da ni yayi, na ce, "Tawa ta ƙare kuma shi kenan Rabi." Lafiyar jikina ya bi ya haye min jiki yana min wani irin tsotsa da murza min boss wanda jiya duk sun gaji. A hankali ya dinga bi na, amma na sa firgici a zuciyata. Haka ya sa antainar nan a mararrabar box ɗina, a nan ya samu nutsuwa ya kawo. Na ji daɗi sosai. Lokacin na saki raina na kalli antainar na ce, "Sannu Salaha, yau ustazanci ake ji." Ya ce, "Wallahi za ki jawo kanki, gwara ma ki mata shiru. Kin wani kwanta kin ƙyale ni ina kiɗa na ina rawa ta ni ɗaya akan banzan tsoronki." Mukus ni dai na yi masa ina kallonsa, ya ɗauke ni cak ya kai ni toilet. Tare muka yi wanka, na sake gasa kaina, na shiga cikin ruwan zafi ina ta ihu. Yana kallo na ya ce, "Kar fa ki ƙone min kayan aiki Atu." Hannu na miƙa masa, ya ɗago ni daga cikin bahon yana bin ƙirjina da kallo. Jawo ni da ƙarfi na faɗa jikinsa, ƙirjinmu ya manne da juna. Ya rungume ni sosai tare da furta min "I love you" a kunnena. Na furta tare da yin ƙasa da kaina kamar munafuka. Kaina ya ɗago da yatsansa ya shiga kissing ɗina a baki kamar ba gobe. Jin zai zarme na ce, "Mu je, bacci nake ji." Washe gari na ji ƙarfi ba laifi, duk aikina na yi shi har girki da komai. Tafiyata ta ɗan fara dawowa normal. Nawar Maniru ba inda ya je ina girki yana wajen, in na dawo falo ya dawo, in na koma ɗaki ya bi ni can. Duk inda na sa ƙafa yana wajen, shi kuma ba aiki yake taya ni ba. Mandula ce ta danna doorbell, na buɗe mata ta shigo ɗauke da leda ta ce, "Ba sai na ƙaraso ba, in gwa saƙonki." Na karɓa na buɗe na ga magungunan mata iri-iri, na ce, "Wannan kayan bala'in fa da kuka kawo min. Salon na sha a yi min warka-warka ba da ni ba." Nawar ne ya ƙaraso tare da ɗora haɓarsa a kan kafaɗata ya ce, "Muna so, mun gode, ni ma ina so a kawo min na maza." Mandula ta ce, "Ai kuwa akwai haɗaɗɗun man fawa." Ya ce, "A kawo min, da gaske nake." Na ce, "Kar ki kawo, in kika kawo na daina kula ki, ba ni ba ki." Mandula tana dariya ta ce, "Yau sai me don kin daina kula ni?
Sai na kawo wallahi, an jima zan kawo maka, ka ajiye kuɗi. Ya ce sai kin zo. Tana tafiya ya rungume ni ta ba ya ce ‘yan bariki akwai daɗin rayuwa, ba ruwansu, komai normal. Na fashe da kuka na ce wallahi in ka sha ba ni ba kai, kawai so kake ka kashe ni, duk wannan ƙarfin bai ishe ka ba sai ka ƙara. Na dinga shagwaba. Ya ce to na ji, sai kin saba na sha, amma a kawo na ajiye abina, kin ga ba ni da lokacin nemowa, wata rana fa da kanki za ki dinga siyo min fa. Kawai na iya cewa ba na son mazancen. Muna cin abinci muka yi sallah, ko masallaci Fafur ya ƙi zuwa, a gida ya ja mu jam'i. Muna idarwa ya jawo ni jikinsa a hankali cikin salon ƙwarewa. Ya fara lashe min baki yana tsotsewa, ya hana ni sakat, biye masa ne kawai saboda na samu sauƙi. Shi bai san wasa ba, ai yana jin ina taya shi, ya ce bai san zance ba. Bakina ya kama kamar zai cinye min shi. Hannayensa suna dukiyar Fulani na yana wasa da su. Kayan jikina ya raba ni da su, na fara zare ido, na ce ni wasa nake, ba da gaske nake murza ka ba, wasa nake maka. Idonsa tuni ya canza kala, ya zauce min gaba ɗaya, sai rawa jikinsa yake. Ya fara roƙona, please baby, zan iya mutuwa idan kika hana ni, a hankali zan miki, ba za ki ji zafi ba. Tsabar jaraba kalamansa da ƙyar suke fita. Tsoro antenar ta bani yadda ya cire kayansa, ko kunya. Na ce kai Nawar, ko kunya ta baka ji? Jibi a ba don Allah a gabana. Ya ce sanda kike min karuwanci na hana ki ne? Abin da kika ga dama kike, saboda haka yanzu ni ma nawa nake. Ki ƙyale ni, mutum da abin sa duk kin hana ni. Ni wallahi gwara ki dawo yar barikinki ya fi min daɗi. Ni ba na son wannan kunyar, ki saki jiki mu ji daɗi. So nake ni ɗinke ki tsab da ciki. Kunya ce ta kama ni, na yunƙura zan gudu, ya riƙo ni da sauri cikin zafin nama. Jikinsa yana rawa har tsoro ya bani, ihu na tsala da ƙarfi na fara burburwa. Na zama kamar mai aljanu, kuka wiwi ina furta ni ka sake ni, ka sake ni, na shiga uku, zan mutu. Ka sake ni, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Ihu tsakani da Allah babu mai ceto na. Cizon sa nai a hannu na ce mugu, zan maka Allah ya isa. Nawar baya ji baya gani. Na ce a kan sadakinka 200,000 za ka kashe ni? Kamar ana zare min rai muna ta kokawa ya furta ƙyale ki fa nake yi. Ki a ganin ki ƙarfi ne yasa har kike iya motsi ko? Ya sunkuce ni kamar tsinke ya ɗora ni saman bed ina sheƙa kuka na ce zan zage ka, ka ja mutuncinka Nawar. Nawar ya ce ai haka nake so, ki zage ni ki gani. Ka ja mutuncinka Nawar, ƙarshen mutunci ai ya ƙare, ba ni da shi. In dai a wajenki ne ai jan girma da mutunci babu shi. Na yi masifar amma ya ƙi hakura, sai na fara lallashinsa na ce haba ubangidana, bebi na, kyakkyawan mijina, ga kuɗi ga kirki ga kyauta ga addini ga kuma aji da isa da izza. Ya ce ke ni ban yarda ba, babu ya ƙare. Ya ci gaba da abin da yake yana tattaɓe min na shanuna. Na san kawai ba zai haƙura ba, sai na ci gaba da kuka kamar an tashi injin markaɗe, ba tsayawa ba shaƙar numfashi, shi kuma san ba zai fasa ba. Bobs ɗina ya cafka da bakinsa yana buɗe min ƙafafu ina maƙala kayana, ƙirjinsa na shiga duka ina ture shi ina turje-turje. Na ce Nawar ka ja girmanka, ba ni da mutunci, zan maka rashin hankali ko a jikinsa. Duk masifar da nake yi Nawar ko a jikinsa. Ya ƙushi yake sha kawai. A hankali ya fara lallashi na ya ce ki tsaya fa, ya fi miki bebe, za ki jawo na baki wahala, ba na son irin wannan. Sai ka ce ‘yar 13 years, haba honi. Yana lashe min hawaye cikin shashsheƙa na ce yanzu fuskar ma ba za a ƙyale ta ba. Kin fi so mu yi ta kokawa da ke, za ki ji zafi fa, ki tsaya ki ji daɗi. Na ce ni fa ba zan taɓa yarda ba, Allah ya gani. Ina ajiyar zuciyar wahala. Alright ya furta ya ji haushi yana duba inda ya sha ya ƙushi da cizo. Ina kallonsa yana ta fushi, ni dai ban ce komai ba har bacci ya kwashe ni. Shi kan bacci gagarar sai saboda sha'awata, yana so ya yi nafila abin ba zai yi ba. Kawai kwanciya ya jawo wayarsa ya duba online. Hasken wayar ne ya sa na buɗe idona a hankali ina kallonsa. Wayarsa na sa hannu na karɓe na ce me kake yi da daren nan? Ba ni wayata, me zan miki? Ki je ki baccinki, amma ki bani wayata. Jikinsa na dawo na kwanta ina masa dariya na ce sorry sweetie, I love you. Yau ya fara ji a bakina, ya kalle ni kaɗan ya ce Allah? Ina son ka, na daɗe ina son ka, tunda muka haɗu son ka ya kama ni. I love you so much, ba ni da kamar ka duk duniya, kaga ba ni da kowa sai kai, don Allah kar ka juya min baya.
Ka riƙe ni amana, kar ka koma wajen Sabarin, ka manta da ni. Wace Sabarin ɗin? Ya tambaye ni cikin raɗa. Matarka mana, wai unguwa ta tafi ne? Kwanciyarsa ya gyara tare da maƙale ni a jikinsa ya furta, na sake ta, saki uku kuma. Amma kuma Baffa ya saki mami ita ma. Igiyar ta ƙare, ta Sabarin ta ƙare ita ma. Raina ne ya ɓaci, na ce maminka? Inna lillahi. Ai gwara ka ƙyale Sabarin ɗin akan a saki maminka. Nawar ya ce na ji takaici, da a ce na san Baffa zai saki mami, wallahi ba zan saki Sabarin ba. Amma ƙaddara Allah ya yi zaman ya ƙare. To ta yi auren kisan wuta mana, ai ba kyau, sai in ta yi aure tsakani da Allah, idan wancan ya sake ta shi ne fa, amma shi ne baka faɗa min ba, amma ai mami tana buƙatar mutane a kusa da ita, ka dawo da ita gidan nan don Allah mu zauna tare. Nayi nayi ta ce ba za ta dawo nan ba. Gobe ka kai ni can na wuni don Allah. Ya ce no, ina amarcin za ki tafi unguwa, ni ba na so gaskiya. Yanzu kai nawa ne ni kaɗai? Gwaggo Sabarin an yi gida, na furta. Murmushi ya saki ya ce e mana, kafin na ƙaro wata, tunda na ga ba za ki iya ɗaukar larurata ba. Ya zama dole na nemo wata na aure ta. Da sauri na rufe masa baki na ce haba, zan iya da kai mana. Kai ka kiyaye ni fa, na tsima a bariki. Dariya ya saki ya ce to a bani mana in haka ne. Na ce ai yanzu bana so ne ka dinga tsotse daɗin, so nake ka dinga yi kaɗan kaɗan yadda za ka ƙara ƙiba. Amma mu a gaya mana duniyanci, mun yi digiri da masters a nan. Murna nake yi an saki Sabarin, duk na ruɗe saboda murna, gemunsa na shiga shafawa. Na ce ka haɗu kana da daɗi. Kalle ki, kukan da kika min ya isa yanzu saboda ƙarya wai ina da daɗi. Dariya ne tare da tura fuskata a ƙirjinsa. Na ce Allah farin ciki nake ka saki iya Sabarin. Yanzu saboda murna zan yadda ka zo ka bani zafinka. Tunda dai zafin masifa ne, ka zo ka sake baɗe ni da yaji in ta kuka akan Sabarin zan iya shanya wahala kowace iri ce. Ai dole gobe su Sera su ji labari. Zo mu tafi fadama na yi sauri na cika maka gida da yara. Yanda zan ja kilo na gado idan ka riga ni tafiya can. Dariya muka yi ya ce yau har gado ma kike jira ki ci? Hausawa ba haka suke yi ba. Ka ga mijinsu ba cin yau bare na gobe, amma su ta zubo yara a gida, su a wahale yaran a wahale. A kasa ɗaukar nauyinsu, yaro ƙarami sai dai ya nemi sabulun wanki da kansa. Bare a zo maganar sukul, zo na biya miki karatu, ƙyale masu yaran nan. Yanzu cikin murna nake, shi yasa na fara kisin ɗinsa, na shigar da bakina cikin nasa ina tsotsa yanda na ga dama. Yana sarrafa abin da ya fi so na shanuna, yana sarrafa su yana sakin ajiyar zuciya. Abin da za ka yi a dubu yanzu gashi a sadaka, wash, baby kin zama amarya. Dama ita ce, ai ɗan mijina kyakkyawa, sunnar ma'aiki za mu raya, ga daɗi ga lada. Duk cikin murnar sakin Sabarin na zauce ina sarrafa shi, shi ma ni yake sarrafawa yana lashe min kunne, yana hura min iska a hankali. Numful ɗinsa na shiga sarrafawa ina sha masa, yana ta shiɗewa yana nishin daɗi. A hankali ya baje ni yana lashe obin ɗina ina jin daɗi. Ni ma lumtsum abina raba janjan yana ta lashe ta, shammata ta yi kawai ya nemi hanya a hankali. Ya samu ya shige ni, daga nan kuma labari ya canza, sai kuka kamar ana yanka ni. To masu sauraro, zan dakata a nan cikin wannan labarin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai wanda Asma Baffa ta wallafa. Yake zuwar muku a wannan tashar tamu, nake cewa mu haɗa a wani jikon.